A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم من مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa, mun sha faɗa, ko in ce malamai magabata sun sha faɗa. Na taɓa yin wani bidiyo kusa da shekara 3 ko 4 akan cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, Buhari ba zai iya ba, ba zai iya kawo tsaro ba, ba zai iya kawo wadata abinci ba, ba zai iya kawo ruwan sama ba, ba zai iya kawo kwanciyar hankali ba. Man shine Allah, shi kaɗai ne wanda zai iya wannan, ikon nasa ne. A kullum malamai sun yi wannan maganganun, ayoyi ga sunan, hadisai ga sunan. Babu yadda za a yi al'umma ta ji daɗi, ta samu kwanciyar hankali, ta samu tsaro, ta samu wadata, sai wannan al'ummar ta bi abin da irin al'ummar da suka gabata suka bi, sannan za su samu waɗannan abubuwa. Kar ku yaudari kanku al'umma. Wasu hanyoyi ne magabata suka bi? Shine sun kankama Alƙur'ani, sun riƙe Alƙur'ani, bacin sun riƙe shi, sun karanta shi, sun yi aiki da shi. An bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an bi maganganunsa, an masa da'a, shi yasa aka samu abin da aka samu. Shi yasa kowace al'umma ba za ta tsira ba sai ta bi Allah. Yanzu misali ɗaya kawai zan ɗauko muku a wannan ƙasar tamu Najeriya. Ɗaya, bar maganar zina, bar maganar luwaɗi, bar maganar sata, bar maganar maɗigo, bar maganar kaza. Yanzu wannan musifar da ta tunkaro mu, kowa ya taso bai da wani magana sai ya yaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Kowa ya taso, masu zagin Allah na yi, masu zagin manzon Allah na yi, kowa ya taso dai. To ko waɗannan biyun kawai muka ɗauka, dan ba kawai ba ne, sun isa mu shiga musifa da bala'in da za mu fita ba. Yayan uwana, kullum ni ina kira ne ga 'yan uwana talakawa. Kaga billahi allazi la ilaha illa huwa, ka gyara tsakaninka da Allah, ka nemi halaliya, ka ƙyale haramiya dukkanta, duk yadda take, ko shubuha ce ka ƙyale ta. Wallahi gara ka je kai dako, ka ɗauki ice da ciyawa, ka riƙa ciyar da kanka da iyalinka. Wallahi kar ka zamanto abin kwatanci. Ga dai halin da muka shiga ciki, kuma haka abin zai ci gaba da tafiya in dai ba abu Allah ba.